Na cikin sabon wani yanayi mai rikitarwa, inda aka naɗa mataimakin gwamna Murtala Sule Garo. Amma rahotanni na nuna cewa majalisa na shirin zama ranar Litinin domin tantancewa. To fa, shin komai ya kammala ne ko kuwa wasan zai fara yanzu? Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya zaɓi Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamna, wani mataki da ya girgiza siyasar jihar. Majalisar Dokokin Jihar Kano na shirin zama a ranar Litinin domin duba wannan batu. Wannan na nufin har yanzu akwai raguwar tambayoyi a ƙasa. Shin za a amince da wannan naɗi ba tare da gardama ba? Shin rikicin baya ya ƙare da gaske ko kuwa an lulluɓe shi ne kawai? A baya dai an yi ƙorafe-ƙorafe da zarge-zarge tsakanin ɓangarorin siyasa, har ta kai ga shari'a kan batutuwan kuɗaɗen ƙananan hukumomi wanda ake zargin shi wannan mataimakin da su. Amma a yanzu kuma wanda ake gardama da shi shine aka kawo kusa da mulki. A siyasa ana cewa babu abokin gaba na dindindin, amma abin da ke faruwa a Kano yanzu ya fi haka. Yana kama da siyasa mai juyawa cikin sauri fiye da yadda jama'a ke fahimta. Wasu na ganin wannan dabara ce ta ƙarfafa gwamnati, wasu kuma na ganin kamar an manta da gaskiyar abubuwan da suka faru a baya. To fa, yanzu hankali ya koma majalisa a ranar Litinin mai zuwa. Shin majalisa za ta amince da wannan naɗi cikin sauƙi ko kuwa za ta sake buɗe sabon babi na rikici a Kano? Sannan ya labarin tuhume-tuhumen da mai girma Abba Kabir Yusuf ya shigar akan Murtala Sule Garo, ko kuwa suna tunanin talakawan Kano sun manta ne? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta, har kullum kuna tare da ni Rahama Kabir Ibrahim daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance.